من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات، بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a masu kallon mu da bin mu a cikin wannan shiri na Dausayin Alkur'ani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum, yau ma muna tare da a Sheikh Muhammad Ibrahim Aminu Daurawa. Algafata malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan muna tare da Dr. Abdulkadir Ismail Kabara. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To sai ni Muhammad Nazifi Inuwa. Kamar yadda ya gabata a cikin shirye-shiryen da suka shuɗe, mun fara magana cikin al'isti'aza da basmala da suratul Fatiha. Yau kuma za mu shiga cikin sura ta biyu daga cikin surori na Alkur'ani mai girma. Wannan sura kuwa ita ce Suratul Baqara, sura wacce tafi kowace sura tsawo da faɗi a cikin surorin Alkur'ani mai girma. Wannan sura wacce kowa isanta da Suratul Baqara ta samo sunanta ne daga abin da aka samo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma abin da ya gudana akan harshen magabata na bata wannan suna Suratul Baqara. Akwai hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa duk wanda ya karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara za su isar masa ko za su magance masa. To wannan yana daga cikin dalilan da isa malamai suka ce ashe wannan surar sunanta Suratul Baqara. Kuma akwai ruwayar da aka samu daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, lokacin da take bayani game da wata mas'ala ta riba, take cewa ina daga cikin abin da izo a ƙarshen Suratul Baqara bayanin hukuncin riba, wanda daga wannan lokacin ne aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya karanta wa sahabbansa wannan aya wacce ta yi magana akan riba. Kuma daga wannan lokacin ya yi bayanin haramcin duk wata mu'amala da za a yi ta da kayan maye. Kuma akwai malaman ulumul Qur'an sun kalli sunan da wannan sura take ɗauke da shi, Suratul Baqara, suka yi bayanin cewar akwai wajahi, watan sa mata Suratul Baqara ina da fuska. Fuskar kuwa ita ce ƙissar da ta zo ta yanka saniya wa cikin Banu Isra'il, wanda za ka ga mafi yawancin surorin Alkur'ani ƙissosinsu akan iya samun ƙissa a wannan surar sannan a same ta a wata surar, a fara ta a nan, a ƙara yin ta a can, a ƙara yin ta a can, a cikin surori daban-daban, domin a kowace sura akwai abin da ake so a fito da shi, akwai kuma abin da ake so mutane su ɗauka na darasi a cikin wannan. Amma sai ka ga ƙissatul Baqara ko kuma ƙissatu zabhil Baqara na saniyar da aka ce a yanka, a guri ɗaya aka yi bayaninsa, shine a cikin Suratul Baqara. Babu inda za ka samu wannan kissar sai a nan, kuma kissar an fara ta an ƙare ta a guri guda. To wannan sai aka ce wannan ina daga cikin abin da ya sa aka ce sa mata wannan sunan ina da wannan fuskar kuma ina da wannan wajahin. Kenan Suratul Baqara ita ce ta kaɗaita ta keɓantu da ƙissatul Baqara in ka kalli ragowar surori na Alƙur'ani. Kuma sannan akwai wata latifa Da malaman ulumul Qur'ani suke faɗa na cewar ita Suratul Baqara ai an fara ta da alif lam mim ne. To in kana son ka bambance ta da ragowar surorin da suka zo da alif lam mim, Irin su Ali Imrana, irin su Ankabut, in ka ɗauko irin su Rum, ka ɗauko irin su Luqman, ka ɗauko irin su Sajda.
Wajen guda shida.
To in kana son ka bambance ta da waɗannan surorin da aka fara su da alif lam mim, to sai ka samu mata wani suna da zaka bata don mutane su gane. In ka ce suratu alif lam mim,
Suna da yawa.
Suna da yawa, wani zai iya ɗaukan wata ake nufi ba wannan ba. Amma ka ce Suratul Baqara, ko da ta fara da alif lam mim, to kaga wani abu ne wanda yake za a iya cewa to ta bambanta da waɗancan. So akwai abubuwa da dama wanda masana ulumul Qur'an suka kalla a wannan surar da kuma abin da take ɗauke da shi da kuma bayanan da suka yi. So amma ina ga wannan na faɗe shi ne don ya zama kamar mabuɗi na wannan tun daga malamai. Ban san kowa akwai ta inda ya kamata a ce ya kalli abin da wannan surar take ɗauke da shi ba bayan abin da na ambata. Za ka ga ana cewa da ita Suratul Baqara, sannan kuma ba ana gaya mata ana cewa da ita Sinamul Qur'an. Shi ma Sinamul Qur'an kaga an same shi ne shi ma daga ruwaya daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Imamu Suyuti ya yi naƙali daga cikin Mustadrak na Imamul Hakim, wannan sunan da aka bata na Sinamul Qur'an. Sannan akwai ma wani sunan da ake gaya mata, akan ce da ita Fustatul Qur'an. Su masana ilmuka na Alkur'ani sun ce gaya mata ko ba ta sunan Sinamul Qur'an ina da wajahi, saboda ai duk sanda aka ce sinamu shai'i ana nufin a alahu, ƙololuwar abu shine ake cewa da shi sinam. Wa zirwatu sanamil Islam, kaga sai aka ce aljihad fi sabilillah. To ita ma abin da yasa aka ce da ita Sinamul Qur'an, saboda ita ce ƙololuwa wajen ƙunsar abin da Alƙur'ani ya ƙunsa kusan gabaki ɗaya. In ka ce da ita kuma Fustat, shi ma ai fustat ana nufin kamar ihata ne, abin da ya kewaye komai, yi masa ƙawanya. To ita Suratul Baqara za ga kamar ta yi wa kowane ɓangare na Alƙur'ani ƙawanya. Shi yasa bana mantawa akwai ɗan gidan Sheikh Muhammad Al-Aminu Shanqiti mai Adwa'ul Bayan. Akwai wani lokaci yana karantar da mu tafsirin Suratul Baqara, lokacin da izo ina yin shimfiɗa a farkonta, sai ke cewa idan da malamai za su gane yadda zubin da Allah yi wa Suratul Baqara, idan ana son a karantar da mutum tafsiri na Alkur'ani, in aka bar kowace sura, in aka zauna aka karantar da shi Suratul Baqara ta ɓangarori da dama kuma ya fahimce ta, ya yi itikaninta, to ragowar tafsirin Alkur'ani ma zai iya gane shi. So yake kaga wannan shi ma ina daga cikin hikimomi da suke cewa aka sa mata Fustatul Qur'an. So amma dai na san wannan ba shi kaɗai ne ba abin da ya kamata a duba. Wannan dai kamar shimfiɗa ce, ba mu zo kan ma tukuna menene a cikinta ba, ba mu zo kan ayoyinta ba. So ban sani ba, malam, ko za ka ga duba mana wani ɓangaren kuma mu ga.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda Dr. Muhammad Nazifi Inuwa ya gabatar cewa za mu shiga sura ta biyu daga cikin surorin Alkur'ani guda 114, wanda ita Suratul Baqara malamai sun ce a tartibi na sauka na mushafi ita ce ta 87 a wajen sauka. Sannan kuma ta sauka bayan suratu Wailul lil Mutaffifin ko kuma kafin sauka Ali Imran. Sannan Suratul Baqara ita ce mafi tsawon sura a cikin Alkur'ani, wato duk surorin Alkur'ani ba wanda ya kai tsawonta. Sannan ko mafi tsawon aya ma a cikinta take, mafi girman aya ma a cikinta take. A cikinta Ayatul Kursi take, a cikinta Amanar Rasulu Take.
take.
Sannan kuma a cikinta mafi tsawon aya da ta magana akan bashi, za ta dayantum, take. Sannan kuma kusan duk makasad, wato manufa ta saukar da Alkur'ani gabaki ɗaya, duk an tattare shi a cikin Suratul Shi yasa Imam Malik ya kawo cewa idan sahabbai Mutum ya haddace Suratul Baqara, ya san ma'anoninta, to akan shirya ma har a yanka raƙumi.
Suratul Baqara, masha Allah. Ai masa walima.
A yi masa walima, kamar Abdullahi dan Umar lokacin da aka ce ya shekara 8 yana hadda Suratul Baqara, yana karanta ta, sai ya sa aka yanka raƙumi, aka yi walima na cewa ya karanta Suratul Baqara. Kuma har ma ya kasance wanda ya iya Suratul Baqara, domin kamar yadda ka gabatar mana a shirinmu da ya gabata cewa su fa ba wai bakin kawai suke karanta ba, suna haɗawa haɗe da tafiya da tafsirin wannan sura.
Gaskiya ne.
To haɗawa da tafsirin zai sa kusan duk abin da kake so na addinin Musulunci a cikin Suratul Baqara.
Baqara.
Misali, ka ɗauki hadisi na biyu a cikin Al'arba'una Hadith wanda ya magana akan al-Islam wal iman wal ihsan. To za ga cewa rukunan Islam guda biyar da aka kawo, to duk za ka same su a Suratul Baqara.
Masha Allah.
Arkanul imani sitta da aka kawo duka za ka same a cikin Suratul Baqara. Sannan rukunin ihsani, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, akwai shi a cikin Suratul Baqara.
Muhsinin.
Sannan jigajigan hukunce-hukuncen Alkur'ani har sai da aka fitar da guda 40 A cikin Suratul Baqara.
a cikinta.
Jigajigan hukunce hukunce sai da aka fitar da Suratul Baqara. Sannan Suratul Baqara ita ce ta bayyana wa duniya matsayin mutane da aji aji ajinsu, kamar wa minan nasi, wa minan nasi, wa minan nasi. Bayan haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana suwaye muminai ko menene imani, suwaye kafirai ko me kafirci, suwaye munafikai ko me munafunci, kuma suwaye Yahudu, menene kuma Yahudanci.
Munafunci. Yahudanci.
An ce a cikin aya 4 Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana masu imani da sufofinsu guda biyar. A cikin aya 2 ya bayyana munafikai, ya bayyana kafirai da wato sufofinsu guda biyu manya.
Kafirci.
Sannan kuma ya bayyana munafikai a ayoyi 13 da siffofinsu guda 10, wanda ainihin ana ake samun munafunci.
Wai.
Sannan sai da ya ɗauki aya 70 bayan ya kawo mana kissar Annabi Adam. Sannan a cikin Suratul Baqara aka bayyana farkon duniya da ƙarshen ta, wato bidaya Diyana cikin Suratul Baqara.
Wan nihaya.
Domin bidaya shine an yi maganar halittar farko ta ɗan Adam, kuma aka ce wata yawman turja'una fihi ilallah. Wato an yi maganar farkon halitta, an yi kuma maganar ƙarshen abin da zai faru.
Lahira kenan.
Sannan matsalar iyali da matsalar tattalin arziki da matsalar zamantakewa da aure da saki da idda da kasuwanci duka a cikin Suratul Baqara an kawo nan. Saboda haka ƙari shine an ci gaba da kiranta Suratul Baqara ko kuma an yadda da wannan sunan saboda wannan hadisi da ka karanta da kuma ƙarin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito daga Abi Hurairata, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shaytanu yafirru min al-bayt allazi tuqra'u fihi Suratul Baqara. Shaytan yana gudu daga gidan da ake karanta Suratul Baqara. So kaga ashe kenan wanda Allah ya sa ya gane Suratul Baqara kuma ya fahimci Suratul Baqara kuma ya aiki da Suratul Baqara, to kusan wasu ma suna ga in ka iya tafsirin Suratul Baqara kawai a ƙyale ka, ragowar duka zaka ƙara shi ta hanyar nazari da fahimta, domin duk anan ne malamai suke fitar da fikihun da kuma usul na aqida, usul na akhlaq, usul na ibada da kuma usul na mu'amala.
Zaka fahimta.
To kaga ashe kenan za mu shiga wata sura wacce take da wato wannan fa'idodi da yawa. Sannan kuma sukan kalli Suratul Baqara ta ɓangaren abin da ya shafi yawan ayoyinta, cewa tana da ayoyi ɗari da 286, 286.
Biyu.
Sannan kuma tana da kalmomi 6,121. Sannan tana da hurufa 25,550 kai, 25,050 shine adadin wato hurufa kenan. Ka maimaita wannan sau 10, da mutum zai zauna ya karanta Suratul Baqara Sau 10, kaga ka duba wannan 25,050 sau 10, kaga ainihin adadin ladan da mutum zai samu kenan idan ya karanta Suratul Baqara.
sau 10. Zai samu
Sannan kuma duk gidan da aka koya wa yara da mata aka ce gidan nan ana karanta Suratul Baqara, kamar yadda malamai suka faɗa, ko da duk bayan kwana 3 a maimaita karatun Suratul Baqara, to Allah ya kan kori iblisai Shaidanu daga cikin gidan.
daga gidan.
Domin an yi magana akan yadda sihiri ya taso da kuma yadda ake warware sihiri a cikin Suratul Baqara, da ma yadda aka fito da sihirin da tarihin sihirin da yadda sihirin ya faru, duka Allah ya bayanin Yadda yake a cikin Suratul Baqara. To da kaga ashe kenan za mu shiga wata sura da ya kamata masu sauraron mu su tara hankali, sannan kuma mu tara hankali domin a fa'idantu, ya zama an rayu ƙarƙashin inuwa Alƙur'ani, an kuma ƙaru da abubuwan da za a, sannan duk abin da za a ishara ko na aya ko na hukunci, ya kamata masu ganin da sauraron mu a ce suna da mushafi a hannunsu, suna bibiyar abubuwan da Ake faɗa da sauransu don mutum ya ƙara fa'ida.
Gaskiya ne. abin da ake faɗa. Gaskiya ne. Sannan abin mamakin yanzu da kai maganar adadin ayoyinta
Da shida.
286, sai ka ga a cikin ƙirgar ayoyin Alkur'ani shi ma mazhabobi ne. Kamar Malikiya, Shafi'iya da waye, zaka ga akwai adadul makki, akwai adadul madani, adadul kufi, adadul himsi, adadul shami. Shi sa zaka ga akwai waɗanda suka ɗauke ta 285, 287, saboda wani gun wanda wani malamin mazhabar suka ƙirga ta a matsayin aya, wani sai ya ɗauke shi matsayin kamar ba aya ba, kamar wakafi ne kenan ko kuma haɗaɗɗe ne. Sannan cikin bayanin da kai, kaga ina da fito mana da ƙarshen hadisin da izo cewar wala tutiqu hal batala.
Wala
Kaga in ya zamanto Suratul Baqara tana da wannan faɗin, tana da wannan abin, to wannan yayi mutabaka da faɗin manzon Allah la tutiqu hal batala na farko zama Baraka, wala tutiqu hal batala.
Fa inna akhazaha baraka. Wa tarkaha Hasara.
Yau to ka gani Batala.
Wala yastati'u hal batala.
To wannan kaga ina nuna mana watan rashin san a karanta ta ko a damu da ita, shi ma yana nuna alamar mutum kamar ya zama, a Hausa ma iya cewa kamar dan zaman banza kenan, wanda baya iya karanta Suratul Baqara ko kuma baya ƙoƙarin ya ɗauki darasin da yake cikin ta. Dr. Abdulkadir Ismail, ga dai ta inda muka bullo kuma a cikin Suratul Baqara.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Akwai abu da malamai suke faɗa, tunda mun gama sura za mu shiga wata sura. Me alaƙar gama wannan surar da farkon wannan sura?
Munasaba kenan.
Munasaba wanda malamai suke kiransa tanasubus suwar. To a munasabar sura, a cikin Fatiha mun yi ta'adda, mun yi ta'adda, bayan mun yi ta wato neman tawassuli, sai muka ce ihdina, saboda wannan ɗaya daga cikin shine mafi girman abin da muka roƙa. Ubangiji kuma ya ce ya bamu. To Ubangiji da ya bamu sai fara Suratul Baqara da wannan, sai ce alif lam mim zalikal kitabu La raiba fihi.
la raiba fihi. Hudan.
Wanda zan dawo kan la raiba fihi. Sai ce hudan, ya ce shiriya kuke buƙata, ga shiriya nan na baku a littafi.
Mun roƙe ta a can.
Gashi nan Ubangiji ya baku.
Alhamdulillah.
Me za ku yi shine ku san sifar waɗannan na muttaqun, masu takawa. Masu takawan nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana su waye. Su ne annabawa da siddiƙai da shahidai Da salihai.
da salihai.
To mecece sifar su? Ka mun san su, amma mun san sifar ya annabawa suke baya waɗannan. To ga sifar su, sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai bayyana mana Allah Sai bayyana mana.
alladhina yu'minuna bil ghaibi.
To idan muna son shiriya, ga shi ba dangantuwa za mu ce mu dan annabuwa ne ba ne ko dan siddiqi wane ko dan salihi wane. Ga hanyar da suka bi, bu wannan hanyar. Saboda haka a cikin munasaba shine mun roƙa kuma an bamu. To da ya tashi bamu, Ubangiji mai girma da buwaya sai ya ce mana zalikal kitabu La raiba, babu kokonto.
la raiba fihi.
In dai shirya kake buƙata, babu kokonto, babu kokonto a ciki. Ina karanta kissar wani wanda ba Amerika ne, yana nan da ransa yanzu. Kissar a YouTube na ga hirar da aka yi da shi, irin new converts da suke cewa sababbin musulunta ne. Sai ake tambaya sai ya aka yi kai ka san musulunci? Sai ce wata rana yana jirgin ƙasa, irin jirgin ƙasa dai dogo da suke tafiya ɗin nan. To sun hau jirgin ƙasa suna tafiya, to akwai wani wanda ya zauna kusa da shi, ashe musulmi ne. Irin tarjamar Ƙur'ani ɗin nan na Turanci, yana ta karanta, yana karanta, da ya tashi zai tafi sai ya ajiye kusa da shi. Wanda yake waɗannan Amerika suna su burge ka yanayin yadda suke da'awa. Sai ajiye Ƙur'anin, sai ya tashi ya bi shi, ya ce kayi mantuwa. Sai ya ce a ba komai, ka iya amfani da shi, ka je da shi. Saboda haka sai ya ɗauka, sai ya buɗe, yana buɗe sai karanta alif lam mim.
Na Turanci ne kenan.
Na Turanci ne. Alif lam mim, wannan littafin babu kokonto sam a cikin Babu shakka a ciki.
Sa. To.
Sai ce wannan wani mashirmacin marubuci ne haka zai iya rubutu ya ce abin ya ce, ya duba bayan, ya duba bayan, sai ga ba mawallafi.
Bai To fa.
Sai ce wannan waye haka yake buga ƙirji ya ce wannan littafin babu kokonto? Ya ce kawai sai ya tafi gida, ya ce shi ni ko sai na karance yadda zan yi in same shi cewa
Ya yi kuskure ɗin.
Ya ce shi kenan asalin musulunta. Sai ya ce wannan la raiba fihi ɗin kawai wannan dalilin shine ja hankalinsa ya zamanto ya shiga musulunci. Saboda haka Alkur'ani da Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana tun daga sifofin, kuma sai zai sake maimaita mana. Wanda sa a farko waɗanda suka shirya zai mana bayani kamar yadda malam ya faɗa, zai mana bayanin su ga sifofin su da Ubangiji subhanahu wataala. Su kuma waɗannan guda biyun, guda ɗaya waɗanda su suka fi hatsari su ne Yahudu, sai zamanto sai aka yi mana bayanin su. Da kuma malamai suna faɗa a cikin ɗaya daga cikin wato ma'anar gaba ɗaya na cikin Suratul Baƙara, mafi girman abin da kamar a cikin mihwar abin da take magana a kai, sun ce abu guda ɗayan nan da inni ja'ilun fil ardi khalifa, sanya wato halifa a ban ƙasa. Yace Ubangiji sai ya buga mana misalin su duk a ƙarshe. Duk idan ka karanta Qur'ani wannan zaka je ka tarar. Annabi Adam shine halifar farko, aka sa shi a aljanna, sai ya ci itaciya. Fa asa Adamu rabbahu Sai zamanto sai ya bi halifancin bai karɓu yadda yake ba, saboda hikimar a da a zo da shi ƙasa.
fagawa.
Sai aka ba da halifanci ga Banu Isra'il, tunda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa kamar yadda Annabi Musa yake tunatar da su, an sanya ku zamanto khulafa. To sai zamanto su ma ɗin sai aka nuna mana irin barnar da suka
Wastakhlafakum fiha.
Wasta'amarakum fiha.
To wannan sai zamanto kaga halifanci na biyu duk gaba ɗaya ba a yi nasara ba. To sai Ubangiji sai ya cike mana da halifanci na ƙarshe, shine Annabi Adam, Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa idh ibtala
Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun.
To wannan sai zamanto cikar kamalar istikhlaf, sai Ubangiji ya cike mana da su, wanda kuma wannan cikewar abin da ake so kenan mu bi. Kuma wahaina ilaika an ittabi millata Ibrahim Daga farko har ƙarshe kaga millar Annabi Ibrahim.
Ibrahim hanifa.
Kuma wannan yana cikin Bakara, wanda wato wani abu ne da za mu fara shigarsa.
Gaskiya ne.
Sai wato Bakarar tana da Yalwa ne da faɗi.
Faɗi da yawa.
Allah subhanahu wata'ala ya zamanto shi ne mai mana.
Gaskiya ne. To ina.